Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku a karo na biyu yacca babban malamin Wahabiya Salafiya Izala ya fito ya ƙalubalanci dukkanin malaman da suke sukar Sheikh Kabiru Gombe akan yaban da yawa Sheikh Munir Adam Koza da kuma malaman Wahabiya Salafiya Izala da suke sukar Sheikh Dahiru Usman Bauchi da sauran malaman ɗariƙa da sauransu, inda shehin malamin ya faɗa ya bayyana wa duniya cewa lallai fa ba fa za su lamunci duk wani da sunan wai ahlus sunna da zai fito ya dinga suka yana zagin bayan Allah ba gaira ba dalili akan wannan abu da ya faru wanda Kabiru Gombe ya yabi Sheikh Munir Adam Koza ba, wanda hatta kai ga an samu wasu daga cikin malamai, musamman ƙananan malamai, suna suka, suna kafirta Sheikh Dahiru Usman Bauchi da sauran malaman ɗariƙa akan wannan ƙadiya, inda malamin ya bayyana cewa wannan ba magana ba duk mai yin irin wannan ba ahlus sunna bane ba, ƙarya yake, munafiki ne, ɗan kwangila ne. A yanzu haka a Najeriya haɗin kan musulmi ake nema, ba wai kawai mutum ya fito ya dinga wasu abubuwa da sunan wai ahlus sunna ba, ƙarya ne, ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar ba. Insha Allahu ku dai biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don kawo muku cikakken karatun wannan shehin malami. A daure a saurari wannan karatu daga farko har ƙarshe. Wallahi wannan malamin malami ne na Izala, amma ya zo da maganganu na fahimta inda duk mai neman gaskiya wallahi zai san inda zai fahimci inda malamin nan ya dosa dangane da haɗin kan musulmi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Hajj na wannan shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta farin jaka da annabin rahama manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina, wadda ya zo daidai da 21 ga watan Jun na wannan shekara ta 2024. A taƙaice, a gurguje, a gaggauce, tana magana ne akan du'atul fitina, waɗanda suke masu tada zaune tsaye da sunan da'awa, da sunan kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa masu daraja, dukkanmu ba abu ne ɓoyayye gare mu ba irin yanayi mai ɗaci wadda muke rayuwa a ciki ko muke fuskanta dangane da abin da ya shafi al'amarin kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, musamman a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Kira zuwa ga Allah aiki ne na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da manzanni, wanda dama ma'anar kira zuwa ga Allah shine isar da saƙonnin Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga halitta, a isan musu da saƙon Ubangiji, a gaya musu menene abin da Allah yake so su aikata shi, menene abin da Allah baya so su nesance shi, a gaya musu hanyar da in sun bita za ta sadar da su zuwa ga rahamar Ubangiji, za ta sadar da su zuwa ga yardar Ubangiji, a nuna musu tafarkin Allah miƙaƙƙe wanda in ka bi shi ba inda zai tsaya da kai sai aljanna. Wannan shine ma'anar da'awa, kuma wannan shine aikin da annabawa da sauran manzannin Allah suka yi. Allah ya gaya mana a suratul Ahzab inda ya yi jinjina da yabo ga manzanninsa, ya ce allazina yuballiguna risalatillah wa yakhshawna wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Aikin manzanni shine isar da saƙonnin Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga halitta. Kuma Allah ya gaya mana manzannin nan shi kaɗai, shi Allah shi suke jin tsoro wajen isar da wannan saƙon. Wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa tsoron kowa sai Allah. Saboda haka wannan da'awar tana iya zama sanadin rayuwarsu Domin gaskiya ɗaci gare ta, kuma gaskiya babu abin da ba ta jawowa ma'abaucinta. Shi yasa duk wanda ya bi wannan hanyar, ya ce ya zaɓi wannan tafarkin, ya yadda ya tafi a bisa wannan hanyar, to ya lamunce wa kansa, ya amince wa kansa, ya gamsar da kansa cewa ya ji ya gani, duk abin da ya same shi a wannan hanyar ya saya ya biya. Wannan shine asalin makasudin da'awa: a nuna wa mutane hanyar Ubangiji, a nuna wa mutane me Allah yake so, menene baya so. Sai dai kash, abin takaici, masu da'awar fitina, 'yan da zaune tsaye amma a rigar da'awa, sun canza da'awa daga wannan kyakkyawan asalin nata da aka sani, sun juya ta, ta koma wani abu ne na biyan buƙatar kai da kai, ta koma wata hanya ce ta huce haushi, ta koma wata hanya ce ta ɗaukar fansa, ta koma wata hanya ce ta cin mutunci, ta koma wata hanya ce ta keta alfarma, ta koma wata hanya ce ta kora, a kori mutane ba wai a jawo su ba. Wanda asalin da'awa shine a kira mutane, a jawo su, a musu bishara, a matso da su kusa, a lallashe su. Wannan shine asalin da'awa. Sai suka juyar da da'awa daga wannan asalin nata, wanda Allah ya umarci manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin tsarkakakken littafinsa da cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikima wal mau'izatil hasana, kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka. Shi yasa a definition din muka ce da'awa shine kira zuwa ga hanyar Allah. Kai kira zuwa ga hanyar Allah, sai Allah ya ce bil hikima, da hikima. Menene hikima a wajen malamai na falsafa? Mecece hikima a wajen malamai na tasawuf? Menene hikima a wajen malamai na usulud da'awa? Abinda ake nufi da hikima shine fi'ilu ma yanbagi fil waqti allazi yanbagi alal wajhi allazi yanbagi. Shine ma'anar hikima. Kayi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata ta fuskar da ta kamata. Sai ka zo ka ɗauki abin da wa'annan 'yan da'awar da zaune tsayen suke yi, abin da ya kamata suke yi. Wallahi su da kansu in za su yi wa kansu alƙalanci tsakaninsu da Allah, sun san ba abin da ya kamata suke yi ba. A lokacin da ya kamata suke? A'a. Ta fuskar da ya kamata, kaddara abin da suke yi ya kamata, to amma tsakaninsu da Allah ta fuskar da ya kamata suke yin sa? Wallahi su sun san ƙarya suke yi. Allah ya ce bil hikima. Sai ka je malamai sun fasara maka meye hikimar da Allah yake nufi. Sannan Allah ya ce wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau. Meye ma'anar kyakkyawan wa'azi? Kyakkyawan wa'azi babu zagi cikinsa. Ba yanda za a samu kyakkyawan wa'azi da habaici, ba yadda za a samu kyakkyawan wa'azi da cin mutunci. Ka samu mutumin da gashinsa ya yi fari a hanyar kira zuwa ga Allah, ka kafe hotonsa kana rugurguza masa ashar, wai kuma ka ce wai wa'azi kake yi. Me ma'anar wa'azi? Kiran mutane. Yanzu wa kake kira? Da zagi wa za ka kira? Da cin mutunci wa za ka kira? Yana da 'ya'ya, yana da mata, yana da jikoki, yana da tattaɓa kunne, yana da ɗumbin mabiya. Wai kuma wai kai da kake wannan shiriritar, wai so kake yanzu mabiyansa su bar tafarkinsa su dawo naka, su ƙyale shi su dawo wajen ka, kai da kake wannan zagin kana jifansa da miyagun laƙuba, kuma wai har yanzu ya zama abin kafa hujja ne. Wai in ka samu wani kace irin wannan bai dace a samu dattijo, a samu tsoho mai furfura a dinga cin mutuncin sa, sai ce ai su ma suna yi, ai su ma suna yi. Yanzu mutumin da ya ba da wannan amsar fa kai tsaye yayi hannun riga da Qur'ani, kai tsaye yayi hannun riga da sunna. Qur'ani haka ya ce in wani yayi zagi mu yi, in wani yayi cin mutunci mu yi. Sunnar manzo Allah tsakaninmu da Allah haka ta karantar da mu. In wani yayi zagi mu kai ma shikenan, dalili ne ya hau minbari yayi ashar, kai ma sai ka zo ka dale naka minbarin sai ka yi. Ya hau minbari ya ci mutunci, kai ma sai ka zo ka dale naka minbarin sai ka ci mutunci. Yanzu fa wannan shine da'awa a wajen samari yan zafin kai waɗanda ba su san Allah ba. To in baka yi wannan ba, baka burge su ba. Saboda haka dama in yardar su kake nema sai ka je kai tai. Irin waɗannan kalmomin da nake faɗa, wallahi yan ta da zaune tsaye waɗanda shedan ya riga ya fitsare kunnen su, wallahi azimu, yanzu wannan maganar wani kawai da ya ji wannan shikenan, yanzu wannan ya kai ya mun hukunci shi, ai wannan ya riga ya karkace, ai wannan kaza kaza. Akwai bidiyo da na yi shekaran jiya Waccar yanzu da zan buɗe ma WhatsApp ɗina kaga waɗanda su kai har daga wajen Najeriya an turo min saƙonni. Akwai wanda ma jiya da daddare ma na saurari saƙonsa saboda wata ƙadiyya da ta faru a Mina. An ga malaman Izala, an ga Malam Kabiru Gombe yana gabatar da Malam Munir, Dr. Munir Koza a zaman Mina da ake yi. Shi Malam Kabiru Gombe kowa ya san shine babban sakataren ƙungiyar Izala. Shi kuma Dr. Munir Koza malami ne na ɗariƙar Tijjaniya. Sai suka haɗu a zaman Mina ana yi wa alhazai wa'azi. Sai wannan babban sakataren na ƙungiyar Izala ya gabatar da wannan malamin na ɗariƙa ya zo ya yi wa'azi wa alhazai. Wai wannan abin kaɗai da ya faru ya tada ƙura, ya hargitsa social media, banda rigima ta can ta nan ba abin da ake yi. An yi ta dan me wai Malam Kabiru Gombe zai? Wasu ma cewa suke rusa sunna ne. Kai, akwai ma wanda ya yi bidiyo ya kafe hoton malaman ɗariƙa, kowa ya gan shi, da yawa a cikin kukila kun riga ni gani. Ya kafe hotonsu yana mayar da martani, ya ce ai da kiran da aka yi da awar Izala ma da aka kafa, da barin mutane aka yi a ɗariƙa su da ya fi alheri, domin dama wai su 'yan ɗariƙa ba su alaƙanta kansu da musulunci ba, dama sun san su kafirai ne, ba abin da ya haɗa su da addinin musulunci. Kuma ya yi rantsuwa da Allah, ya sako hoton Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya ce Allah baya son ya je ɗakinsa, baya cikin mutanen da aka yadda su kusanci ɗakin Allah. Ya kira dukkan malaman ɗariƙa da hashi malamin da aka gabatar ya wa'azin, ya ce suna cikin waɗanda Allah bai yarda su ziyarci ɗakinsa ba. Saboda haka ya yi maganganu kala kala kala. Waɗannan su ake cewa du'atul fitina. Idan wai sunna shine hanyar da waɗancan suke bi, to mun yi hannun riga da ita. Ba ma sunna inda irin wannan sunna ce ta iskanci da cin mutuncin mutane, ta zagi da keta alfarma da cin mutunci. Kuma in wannan tafarkin kake, mun yi haka da kai, ba ni ba kai, ba kai ba ni. Mu ba wannan sunnar muke ba. Mu sunnar da muka sani ita ce wanda take rubuce a cikin Bukhari, ita ce wanda take cikin Muslim, wanda take cikin Nasa'i, take cikin Abu Dauda, take cikin Tirmizi, take cikin Ibnu Majah, take cikin kutubu sunan. Mu wannan sunnar ita muke. Amma wannan iskancin da cin mutuncin mutane da zagin mutane da kafirta su, ba mu ga wannan a Qur'ani ba, ba mu ga wannan a hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Wannan wasu 'yan zamani ne, 'yan kwangila, 'yan tada zaune tsaye, masu ruɗa addinin mutane, kawarijawa, amma sun shiga wata riga, sun yi shigar burtu. Da sun fito da sunansu shikenan. Kawarijawa ba baki ba ne, musamman mu al'umma Borno da Yobe, mun san su waye kawarijawa, kuma mun ga aikin kawarijawa masu kafirta musulmi. Yanzu mutumin da ya faɗa haka, in fa ka riga ka ce mutum kafiri ne, in baka san ma'anar haka ba, ka halatta jininsa. Ma'ana in ka same shi, ka samu dama, zaka iya kashe shi, shi ma'anar kafiri. Ka halatta dukiyarsa, ka halatta matansa, ka halatta a yi masa addu'a, a mai sallar janaza in ya mutu, ka hana a kai shi makabartar musulmi, ka hana a aura daga gare shi, ka hana a auren masa, ka hana a gaje shi, ka hana ya gada. Shine ma'anar ka kafirta shi, shine ma'anar ka kafirta shi. To ka zo ka samu mutanen da sun kare rayuwarsu suna kira zuwa ga Allah, kawai saboda kana da bambancin ra'ayi, kana da bambancin aƙida da su, shikenan sai ka ɗau kaulasin ka ɗora musu, ka halatta wa kanka cin mutuncinsu da cin zarafinsu. Kuma wai wannan kulluhu bismi da'awati sunna, wai da sunan kira ne zuwa ga sunna. Tir da wannan sunna da kuke maimaita ta da bakunan. Saboda haka waɗannan su ne ake kira da du'atul fitina. Su annabi ya kira da hudasa'ul asnan, sufaha'ul ahlam a cikin hadisi. Khawarij kenan, ga su da ƙananan shekaru, ga wautar tunani. Kawai su duk abin da suka fahimta shine daidai. Duk wanda baya kan wannan fahimtar, bishakalin au bi akhar, sai sun samu hanyar da za su dora mai kaula sun su kafirta shi. To mu wannan da'awar ba ma kanta, kuma wannan tafarkin ba ma kira zuwa gare shi, kuma duk wanda yake kan wannan tafarkin ba ma fatar mu haɗu da shi ƙarƙashin umbrella ɗaya. Ya hanyar samita mu hanyar jirgi daban da ta mota. Ina wannan maganan ne da kakkausan harshe, saƙo ne zuwa ga wa'annan da suke bi na a private suna mun magana, ai wannan ba matsayinka ba ne, ba mu ɗauka za mu ji haka daga gare ka ba, mun ɗauka za ka dace da 'yan uwanka matasa masu kira zuwa ga sunna wajen raddi wa Malam Kabiru Gombe da mayan masa da martani. Ƙarya kuke, ba zan yi raddi ba. Ni wannan abin da na gani burge ni yayi, tafawa abin na yi shine yake gaya maka abin da ke cikin zuciyata. Kuma dama mu a nan muna yin haka, kuma ba don kowa muke ba, don Allah muke.
Idan wannan hanyar da muke yi ta maka, kai abokin tafiya ne, zo mu tafi. In bata maka ba, kama gaban ka, mu kama gaban mu. Dama ba mu ce sai da kai za a yi ba. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Saboda haka abin da na yadda na yi daidai, na rayu akan daidai, na mutu akan daidai, na haɗu da Allah akan daidai. Ba wai don na burge wani ba, ka'inan man kan. Wallahi ba wani mahaluki a wannan harka da ya isa wai ne wani abu dan na burge shi, ƙaryarsa ta sha ƙarya. Abin da na fahimta daidai shi zan yi, ko da ku duk wanda suke tare da ni za su dare su banni, ga fili ga mai doki. In dai abin da nake yi na yarda na haɗu da Allah a kansa, to ba gudu ba ja da ba, no going back. Saboda haka wa'annan fitinannun ba ma tare da su, hanyar mu ba ɗaya ba ne. In ma da kuna tsammanin ina tare da ku, to na barranta, ba ni ba ku. Ai wannan kaza kaza, yanzu wannan mutumin ya ci mutuncin sunna, yana zagin malaman sunna, yana menene, yana wa ku ba kwa zagin nasu malaman ne? Su ba za su zagi naku ba? Amma yanzu da Malam Kabiru ya gabatar da shi ya wa'azi a Mina, zagin malaman naku ya ko kuma ayoyi da hadisai ya karanta wa mutane, musu bayanin ladduban hajji da zaman Mina? Ya gabatar da shi ne akan ya zo ya zagi malaman sunna ko ya zagi sunna? Ba aka ya gabatar da shi ba. Saboda haka wannan fitinar dole a fito a inkarinta. Kuma wa'annan mutanen 'yan kwangila ne yanzu a ƙasar nan, ka duba matsalolin da suke damu mu, ka duba fitintunun da suka addabe mu. Amma malaman nan abin da ya kamata su fito su fuskance shi, ba za su fuskance shi ba. Shi yasa nake zargin wallahi 'yan kwangila ne, kwangila suke yi ma 'yan siyasa. Komai ya lalace yanzu. Yau ɗin nan kafin na fito na ga buhun masara a wasu kasuwanni ya kai 100,000, ya cike 100,000. Ƙasar da take cikin wannan balbalin bala'in, a maimakon a fito a fuskanci wannan masifar, sai a zo a ɗauko wani abu. Yanzu kwanan baya ba daɗewa suka ɗauko maganar makomar iyayen Annabi. Wannan i kafe kyamara yana bayani, wancan ya kafe kyamara, sun mai da addini wasa. Mutum wai ya zo i zauna, tsinanne la'ananne, wanda bai yi wa Allah komai ba, in banda wannan iskancin da yake yi kullum, wai ya zo ya zauna ina maganar makomar iyayen Annabi, wai sunna yake jaddadawa, wai kira yake zuwa ga Allah. Suka ɗauke hankulan mutane daga fitintunu da masifun da ake ciki. Yanzu wannan masifar tsadar rayuwa da yadda abubuwa suke ta rincaɓewa, wanda duk mai hankali ya san ba zai yiwu a rayu a haka ba. An kai kadamin da kusan talaka ba zai iya rayuwa ba. Duk lokacin da aka kai abin da kake buƙatarsa ba ka iya samun 10 cikin ɗarinsa, ai an kai matsayin da ba za a iya rayuwa ba. Yanzu ita ce rayuwar da ake a Najeriya. Har yanzu ana biyan mutane 18,000 salary a wata, ana biyan mutane 30,000 a wata. Mutum mai mata biyu da 'ya'ya ana bashi 30,000, wanda wannan 30,000 ɗin ko 10 bisa na ɗarin buƙatarsa ba za ta yi mai ba. Mu da muke rayuwa a wannan halin, maimakon mu fito mu fuskanci babban matsalar da ke gabanmu, amma wai ana cikin wannan halin malami maimakon izo ya faɗa abin da ya dace, sai ya zille ya koma wasu maganganu, ya koma wani wata shiririta. Yanzu ga nan Kano muna gani za ta kama da wuta. Don wannan abun ana ganin sa wasa ne, gaske ne. Mu Allah ya yi mu da sakaci 'yan Najeriya. Ana ganin fitina da wasa kaɗan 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 har abin ya zo ya girma, kamar yadda Man Jafar yake faɗi. Fitinar da aka kawo drone ɗin ruwa guda ɗaya aka zuba mata ta mutu, amma sai a batta ta kai matsayin da ko tanka tanka aka zo da ita ba za ta iya kashe wannan wutar fitinar ba. A maimakon yanzu a zo a fuskanci wannan matsalar, a fuskanci gwamnati, a gaya mata gaskiya, talakawa sun zo wuya, an kure su, an kure su, an kai kadamin da ba za a iya rayuwa a haka ba. Ƙasar tana kan gabar halaka, za ta iya tarwatsewa. Bayan da za ka ɗora tukunya akan wuta tana tafarfasa, tana tafarfasa, a ƙarshe ka ce ba za ta yi toroko ba, ba zai yi ba, sai dai an kashe wannan wutar. Saboda haka halin da ake ciki, duk wanda za a kira mutane a ce kuwa mutane wa'azi kar a yi zanga-zanga, kar a yi, in dai za a ci gaba da tafiya a wannan kadamin ba zai yiwu ba. Wa'azinka na cewa kar a yi zanga-zanga na banza kake, ka koma kai wa'azi mai ke jawo zanga-zanga ne? Zalunci. Zanga-zanga ba abu ne mai kyau ba, amma sai a duba a ga me ke jawo ta. Adalci baya jawo ta, zalunci ne ke jawo ta. Ku yi ƙoƙari ku yi wa shugabanni wa'azi su daina zalunci. In aka tsaye da wannan zaluncin, wa yake da time din da zai fito yana wani magana zanga-zanga? Me yasa jiya ba a magana zanga-zanga, yau ake yi? Saboda an ji matsi. In dai za a ci gaba da jin wannan matsin kuma ba abin da za ka yi ka tara mutane. Maimakon malamai su mai da hankali akan wannan, sai su kiga abu mai amfani, sun fi ganewa su fito suna zagin junansu. To asuwa suke wa aiki? A azalimai suke wa aiki, yan kama karya, ko sun sani ko ba su sani ba, bi shakalin au bi akhar, ko directly ko indirectly dai aiki suke musu.
To saboda haka da'awa kira ne zuwa ga Allah, hanya ce ta annabawa, amma a wannan ƙasa tamu an juyar da ita ta koma wata hanya ce ta biyan bukatun kai da kai, wata hanya ce ta biyan bukatun duniya. Ta koma an mai da ita daga sassaucin nan da Allah ya umarni ta koma tsanani, daga sauƙaƙa wa mutane ta koma ƙunci, daga bishara ta koma korar mutane, daga matso da mutane su zo kusa da juna ta koma wani abu ne na nesanta mutane da zagi da kora da cin mutunci. Shine abin da yanzu aka mai da da'awa a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. To kuma ba yanda za a yi a ci nasara, domin da'awa hanya ce ta gyara duniyar mutane tare da lahirarsu. Duka biyu ne, annabawa sun gyara wa mutane duniyarsu sun kuma gyara musu lahirarsu. Malamai da suke bin hanyar annabawa aikinsu su gyara wa mutane duniyarsu, su gyara wa mutane lahirarsu. Kuma ba yanda za a yi mu fuskanci waɗannan matsalolin da muke ciki a Najeriya da waɗannan azzaluman mahukunta 'yan kama karya wanda babu abin da suka sa a gaba sai ananiya, kansu kawai suka sani su da iyalansu, da sauti na ɗaiɗaiku ba za mu iya fuskanta su ba, kuma ba za su saurare mu ba. In dai ni a nan a masallaci na ni ne zan yi ta yi, ba zai tasiri ba. Sai a ce ai wani ɗan kaza ne kawai yake ta tada jijiyar wuya. Shi ma wancan da yake kan wata ɗariƙar ko yake wata izala, shi ma ya je ya ta yin nasa shi kaɗai, ba wanda zai saurare shi. Amma mu dukanmu mu tattauna da junanmu, mu fito da sauti ɗaya mu yi magana, wallahi duk taurin kansu da shaidancinsu wallahi sai sun saurare mu. To yaya za a yi mu iya fitowa da sauti ɗaya alhalin muna zagin juna, alhalin muna cin mutuncin juna, alhalin muna kafirta juna? Nan wani ya fito kwanan baya ta'aziyya kawai, shugaban ƙungiyar Izala ya fito ya yi ta'aziyya fa ta rasuwar Kadimul Qur'an Alhaji Isiyaka Rabiu. Ta'aziyya fa kawai ya ce Allah ji kansa, ya da ya yi huɗu ba juma'a guda a kansa. Shi da almajiransa haka suka fito suka dinga zagi, kuma da sunan wai sunna. Wai yana cewa mutumin da ya kare rayuwarsa yana yaɗa shirka, yana faɗa da tauhidi, kuma wai ya mutu wai ai ta'aziyarsa a ce Allah ya ji kansa. Ya jawo ayoyi waɗanda wato suke hana a nemi gafara wa mushriki, ya ɗora su a wannan mahallin. To irin wannan ta yaya za a yi mutumin yanzu da ka masa wannan kuma ka ce ku zo ku yi wata tattaunawa da shi? Malam Isiyaka Rabiu fa sunansa ma Kadimul Qur'an, ɗan gidan Malam Rabiu ɗan Tinkin. Ma Rabiu ɗan Tinkin ɗin nan yana cikin mawallafan Afirka, yana cikin gingima gingiman malaman Afirka ta yamma. Malami, kari'i, mufassiri, muhaddisi, faqihi, usuli, lugawi, sha'iri, malami irin wannan. Wani shaidani wanda ko izu 5 bai haddace ba, kila a nasabarsa gaba ɗaya ba wanda ya taɓa haddace izu 30 na Alkur'ani, amma wai ya fito ya ce wai ya ƙare rayuwarsa yana yaɗa shirka kawai saboda suna da bambancin aƙida. To a irin wannan ƙasar ya za a yi mu zauna lafiya? Wannan zalunci a fili, wannan zaluncin a fili. To saboda haka mu abin da muke kira zuwa gare shi shine mu musulmi mu sani dama Allah ya halicce mu da ra'ayoyi mabambanta. Wannan bambance-bambancen ra'ayoyin ba yau ya fara ba, ya faro tun zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai, taba'u tabi'in har zuwa yau, azaliyun abadi. Wa kazalika ja'alnakum wato walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin, inja Allah. Ba yanda za a daina wannan sabanin har a nade kasa. Dole mu yi haƙuri mu rayu a haka. Ba ran da mutane za su dawo kan fahimta ɗaya, ba ran da mutane za su dawo. Haka Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifin, haka Allah ya ce. Sahabbai da haka suka rayu, tabi'ai da haka suka rayu. Duk yaƙe-yaƙen da aka yi na musulunci, kar ka ɗauka wai a ƙarƙashin aƙida ce guda ɗaya ko a ƙarƙashin ra'ayi ne guda ɗaya, da wannan bambancin ra'ayoyin. Amma bambancin mu da musulman farko waɗanda suka yi da gaske, su sun yadda sunan musulunci duka ya haɗa su. Don haka ƙalubalensu na musulmi su duka sun yadda su haɗu su tunkare shi. Ƙalubalenmu na mu duka mu yi magana a kansa, mu fito da murya ɗaya mu ƙalubalance shi. Kai kana izalarka, wannan yana ɗariƙarsa, wannan yana salafiyarsa, wannan yana gargajiyarsa, amma ku sani sunan musulunci ya haɗa ku. Kuma akwai wasu waɗanda ba sa cikin musulunci, in sun samu dama ku duka ba za su ƙyale ku ba. Sunan ku musulmi, to ku ringa tattaunawa da juna kamar yadda su ma suke yi. Haka Allah ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, waɗanda ba musulmi ba sashen su Majibinta, wato suna iya fitowa da murya ɗaya, tare da cewa su ma ƙungiyoyi ne, nasu ma sun fi namu yawa, amma kuma suna da sauti ɗaya. To mu ma Allah ya ce illa taf'aluhu, in ba ku yi irin yadda suka yi ba, takun fitnatun fil ard, to ku jira fitina za ta auku a ban ƙasa. Ta auku ko ba ta auku ba? Ta auku. To dole tare da bambance-bambancen ra'ayoyinmu, mu abin da muke kira, ka je ka riƙe abin da kake kai, ka bauta wa Allah bisa abin da kai imani da shi, ni ma na riƙe nawa, na bauta wa Allah bisa abin da na yi imani da shi. Amma mu sani akwai tashar da ta haɗa mu mu duka. Muna da kuma ƙalubalenmu, matsalolinmu namu na mumu duka, sun shafe ka, sun shafe ni. Babu laifi akan waɗannan matsalolin mu tattauna ni da kai, mu fito da murya ɗaya don mu ƙalubalanci matsalolinmu namu na mu duka. Wannan shine asalin musuluncin da yake Qur'ani, shi yake cikin hadisi, kuma shine muke kira zuwa gare shi. Yau ma muna da taro akan wannan wanda ya haɗa kowa, ya haɗa 'yan ɗariƙa, ya haɗa 'yan izala, ya haɗa 'yan salafiya, ya haɗa 'yan gargajiya, ya haɗa kowa. Kuma ni ne mai masaukin baki a majalisi na za a yi na tsohuwar kasuwa, kuma shine fitowa ta farko da za mu yi a irin wannan yanayin, a irin wannan sigar, don mu isar da saƙonni zuwa ga al'ummar musulmi. Don haka duk wanda wannan amsa kowa take kaiwa gare shi, muna gayyatarsa. Za mu fara program ƙarfe 8:30 dot na dare insha Allah tabaraka wa ta'ala, kuma za mu isar da muhimman saƙonni akan mahimmanci ko wajabcin samar da murya ɗaya a ko'ina wanda musulmi za su na magana da ita don su riƙa tunkarar ƙalubalen da yake addabar su. Muna roƙon Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya karya kafirci da kafirai, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya, ya sa mu gama lafiya, ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Muna roƙon Allah ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu daga dukkan sharri. Muna roƙon Allah subhanahu wataala marasa lafiyan cikin mu ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah waɗanda suke cikin tsanani da kunci, waɗanda suka rubuto cewa a sa su a cikin addu'o'i, Allah ya fi mu sanin buƙatar kowa, Allah ya biya wa kowa buƙatarsa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya sa aljanna ta zama makomar mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة الأكرمين وعنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Alhamdulillah ‘yan uwa, cikakken karatun shehin malami Sheikh Abdallah Adam kenan aka saurara da ya gabatar a huɗubar sallar Juma'a a game da wannan ƙadiyya da ya taso. An ji yacce wannan shehin malamin ya rushe dukkanin wasu malaman Wahabiya, Salafiya, Izala da suka fito suna wa'annan ƙananan maganganu akan maganganun da Kabiru Gombe ya faɗa da kuma cin mutunci da zagin Sheikh Dahiru Usman Bauchi da suke yi, tare da bayyana wa duniya cewa wai maganganun nan da Sheikh Kabiru Gombe gaba ɗaya shi ma ya kauce hanya, ya sauka daga turba Ahlus Sunna, inda wannan shehin malamin ya bayyana wa duniya cewa wannan magana ƙarya suke, su kansa da suke wa'annan maganganun ba haka a sunna ta koyar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa koyar da irin wannan da'awa ba. Sun sauka daga kan Ahlus Sunna, kuma duk wanda ya ci gaba yake kan wannan aƙida to fa kwangila aka bashi ta ya raba kan al'ummar musulmi, ya rusa kan al'ummar musulmi. An ji yacce wannan malami ya kira ga haɗin kan al'umma da haɗin kan musulmi da yin da kira ga malamai su dinga da'awa ta yacce za a samu zaman lafiya a Najeriya, da kuma da'awa ta yacce za a yi a kawo ƙarshen halin da ake ciki na matsin rayuwa da tattalin arziki da na rayuwa da ake fama da shi a Najeriya. Ba wai su a dinga fitowa ana ta zagin bayan Allah ba gaira ba dalili ba. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.